Jami'an tabbatar da bin doka da oda ta jihar Legas da ake kira KAI sun cafke sama da mutane 1,200 cikin makonni 4 sakamakon karya dokar amfani da gadojin sama da gwamnati ta gina wa masu tafiya a ƙasa domin hana su ɗaukar kasadar tsallaka manyan tituna, saboda yadda motoci ke kaɗe mutane suna kashe su har lahira.
In ka tsallako, mota zai iya bige ka kowane lokaci. So motocin suna zuwa ne, an yi ne an yi gada don a tsallako, ba an yi shi ba ne don a bar shi. Saboda idan ka zo tsallako express ga gada, ko da mota ya bige ka, kai kake da laifi, saboda an yi gadan don a tsallako shi. Amma majority da yawa wasu ba sa su hau gadan, ban san me yasa ba.
Ana ganin cewa ƙiuya ce ke hana wasu mazauna Legas amfani da waɗannan gadoji ba tare da la'akari da abin da ka iya faruwa ba.
No, last 3 weeks, one Air Force man.
Makonni 3 da suka gabata, wani soja a kan babur ya kaɗe wata mata da aka garzaya da ita wani asibiti da ke nan kusa. Lallai akwai hatsari, amma mafi yawancin mutane suna kiwuyan hawa gadar, suna cewa ya yi musu nisa, abin da yake faruwa kenan.
Look like that place is very far. Let me just cross.
A ɓangare guda, wasu sun ce ba sa son amfani da gadojin ne saboda fargabar ɓata garin da ke tare su a kan gadar suna ƙwace musu wayoyi da kuɗaɗe, amma gwamnatin Legas ta shaida wa RFI Hausa cewa tuni ta dukufa wajen magance waɗannan miyagu. Hukumar ta KAI ta nuna wa RFI Hausa wasu daga cikin ɓata garin da ta cafke su da ke tare mutane akan gadojin, kuma daga cikinsu akwai wanda shi kaɗai aka gano katunan ATM sama da 40 a hannunsa da ya ƙwace akan gadar. Mr. Ajayi Lukman shine mai magana da yawun rundunar tabbatar da bin doka da oda ta jihar Legas, ya yi mana ƙarin bayani kan muhimmancin amfani da gadar.
In the last 10 years, Lagos State government has been constructing pedestrian bridges to save lives.
A cikin shekaru 10 da suka gabata, gwamnatin Lagos ta yi ta gina gadojin matafiya a ƙasa domin ceton rayukan mutanen Lagos. Ana gina gadojin ne musamman ma akan hanyoyin da ake samun yawaitar zirga-zirgar motoci don ceton rayuka da kuma hana samun rauni. Mafi tarin lokuta, motoci na yi wa mutane mummunan rauni, inda suke rasa kafafunsu da hannayensu ko kuma laka. Abin da ya sa gwamnatin Lagos ta dage kenan wajen gina gadojin, musamman ma a manyan hanyoyi.
It leads to deformity. Either leg broken, arm broken, waist broken, which leads to spinal cord injuries.
Hukumar ta KAI ta shaida mana cewa ana cin tarar naira 50,000 kan duk wanda ya karya dokar amfani da gadar, ko kuma a kai shi gidan maza na wasu kwanaki bayan kotu ta yanke masa hukunci.